Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Dr. Khalil, kashi na 12, wanda Khalisat Haidar ta rubuta. Wanda muke kawo muku shi a wannan dandali namu mai suna Dariya Zalla TV. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani, nake fatan kasancewa da ku har zuwa ƙarshen labarinmu na yau. A jiya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Najib ya ta tilawa Khalil giya yana shanyewa yana ta mai shirme. Daga ƙarshe dai har ya sa ya kwafan mai wani rubutu a cikin takarda. Da ƙyar ya sa Khalil cikin mota don gaba ɗaya ya sake mai nauyin jikinsa yana ta abubuwa kamar hauka. Har yana cewa zai ɗaga motar da kanshi ya kai ta gida kawai, shi dai Najib biye masa kawai yake. 10 da kusan rabi suka iso gida. Ba ƙaramin wahala Khalil ya ba Najib wajen fito da shi daga mota ba, da ganinsa ka ga mashayi, babu kowa a falon, hakan ya ba shi damar haurawa da shi sama. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Amisha ce ta fito daga ɗakinta jin shigowar motar Khalil, tsayawa ta yi tana kallon su, juyawa ta yi ta koma ɗakinta cike da takaici. Ashina kam har ta yi bacci abinta, har bedroom Najib ya kai shi ya kwantar da shi, sannan ya shiga buɗe drawers ɗinsa yana dubawa ko zai ga allurar da zai masa. Ba a ɗau lokaci ba ya yi masa alluran sannan ya kwantar da shi. Yana nan tsaye bacci ya ɗauke shi har da munshari. Murmushi sosai Najib ya yi sannan ya fiddo da takardar aljihunsa ya kuma ninke ta neatly, sannan ya buɗe durowan madubin Khalil ya ajiye ƙarƙashin wani dictionary da ke ciki. Ya juya ya kuma kallon Khalil sannan ya fice daga ɗakin. Da asuba wajejen ƙarfe 4 Khalil ya farka daidai lokacin da Ashina ma ta farka, ta miƙe zaune da sauri tunawa ta yi Khalil bai dawo jiya ba, har bacci ya ɗauke ta. Miƙewa ta yi ta nufi windo tana leƙe ko za ta ga motar shi, ba ta ga motar inda yake fakin ba, hakan ya sa ta nufi ƙofa za ta fita ba tare da ta san takamaimai abin da za ta fita yi ba. Khalil kam yana zaune a gefen gadon shi ya dafe kanshi da ya yi masa sosai. Lokaci ɗaya ya ji cikinsa ya hautsine, ya miƙe da sauri yana jin jiri ya nufi bathroom ɗin shi. Kasa shiga ya faɗa a nan bakin ƙofa ya shiga kwarara amai. Daidai lokacin da Ashina ta fito daga ɗakinta, da yake wajen lokacin shiru ne babu wata hayaniya ko kaɗan. Lokaci ɗaya ta ji kakarin aman nashi, da sauri ba tare da ta yi wani tunani ba ta buɗe ƙofarsa ta shiga ta nufi bedroom ɗin nashi. Durƙushewa ta yi a gabansa a ruɗe, ta riƙo shi ta shiga tambayarsa me ya faru. Warin abin da ya sha ya ji ya buge ta, ta kau da kanta da sauri, shi kam har lokacin amansa yake bai tsaya mishi ba. Ashina ta koma baya tana kallon shi har ya gama aman ta ga ya riƙe kai. Dawowa ta yi gaban shi ta ɗago kansa a hankali tana kallon fuskar shi. Ya buɗe idonsa da ya kaɗa ya yi jajir yana kallon ta. Samun kanta ta yi da yi masa sannu can murya ciki can ƙasa. Ya shiga ƙoƙarin miƙewa tsaye ya yi baya zai faɗi. Ya riƙe ƙofar banɗakin da sauri. A hankali ya kuma durƙushewa wajen. Ashina da duk ma ta rasa abin da za ta yi ta matso kusa da shi ta shiga cire mai rigar jikinsa a hankali. Tana kallon shi ta rage masa singlet ɗin. Miƙewa ta ga ya kuma yi, ita ma ta miƙe tana kallon shi. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Ina za ka?" Bedroom ta ga ya koma, hakan ya sa ta shiga gyara gun da ya yi aman. Har ta gama sannan ta haɗa masa ruwan ɗumi da zai yi wanka. Ta dawo cikin ɗakin ta same shi zaune a gefen gado ya dafa kai. Durƙusawa ta yi kusa da shi tana kallon shi ta ce, "Na saka maka ruwan wanka." Ɗago kansa ya yi yana kallon ta bai ce komai ba. Can ya miƙe da taimakonta ya shiga bathroom ɗin don yin wanka. Kasa fita ta yi daga ɗakin tana gyara mashi gadonsa. Tana tsaye ya fito ɗaure da towel. Ɗauke kai ta yi da sauri ya ƙaraso gado ya zauna ya kuma riƙe kai. Juyawa ta yi tana kallon shi ta rasa takamaimai abin da za ta yi. A hankali ta nufi inda yake ta durƙusa gaban shi murya can ƙasa ta ce, "Ba ka da lafiya ne?" Ya gyaɗa mata kai kawai yana kallon fuskarta. Ta ce, "To in kira maka Khadija?" Girgiza mata kai yayi. Hakan ya sa ta miƙe ta nufi wardrobe ɗinsa ta ciro masa gogaggiyar jallabiyarsa da ta gani. Da taimakonta ya saka, sannan ya kwanciyarsa a kan gadon, nan da nan bacci ya ɗauke shi. Ashina dai na zaune gefen.
Gefensa ta kafa masa ido tana kallon shi. Juyawa ta yi ta kalli agogo ta ga an kusa yin kiran sallan farko. Ta ɗan jirginar da kanta jikin bango, nan da nan ita ma bacci ya ɗauke ta. Nan a zaunen. Kiraye-kirayen sallah ne ya farkar da ita, ta buɗe idonta ta ganta rungume a jikinsa ya ƙanƙame ta, ga jikinsa duk zafi. Ɗaga kai ta yi tana kallon fuskarsa, suka haɗa ido don idonsa biyu. Ta ɓoye fuskarta a cikin ƙirjinsa da sauri. Ta ji ya ɗauro bakinsa a hankali kan gashin kanta, har lokacin sallah ya yi idonsu biyu gaba ɗaya, ita dai ƙin ɗago kanta ta yi. A hankali ta ji ya kwantar da ita ya miƙe ya nufi bathroom, ta bi shi da kallo. Alwala ya fito ya shimfiɗa darduma a nan cikin ɗakin don yin sallan shi, don bai jin zai iya zuwa masallaci. Ita ma ta miƙe ta shiga bayin ta yi alwala ta fito ta nufi ɗakinta don yin sallah. Tana idar da sallah ta kasa zama a ɗakinta, hakan ya sa ta fita ta koma ɗakinsa. Ta ga har lokacin wai sallah yake. Ta dai gaji da tsayuwa bai idar ba, ta juya ta koma ɗakinta tana tunanin wane irin sallah ce haka yake yi. Ko da ta dawo ɗakin ta samu Amisha durƙushe kusa da shi yana kwance gefen gado. Juyawa ta yi ta fice daga ɗakin, daga shi har Amisha suka bi ta da kallo. Ƙarfe 7 da kusan rabi Najib ya danna bell. Amisha da ke kicin ta fito ta buɗe ƙofar. Shi ya fara gaishe ta, ta amsa fuskar ta a ɗaure. Yana murmushi ya ce, "Ni kuma meye nawa za ki ɗaure min fuska? Kin san wahalar da mijinki ya bani jiya kuwa? Ina gida aka kira ni na zo na same shi a buge jiya wajen birthday ɗin Maska. Ni dama ban samu damar zuwa ba." A hankali Amisha ta ce, "To Allah ya shirye shi, na yi zaton ma ya daina ne, don tun da na shigo gidan nan ban ga ya sha ba." Najib kawai ya yi dariya ya ce, "To ai shi kenan, ba matsala, kar ki damu, zai daina ne. Yanzu ya tashi ko?" Amisha ta ce, "Eh, ya tashi, na haɗa mai tea ma na kai mai. Na yi masa allurar bacci ma yake yanzu." Najib ya ce, "To bari in dubo shi. Fatima fa?" Amisha ta ce, "Tana ɗakinta." Sama ya nufa don zuwa ɗakin Khalil. Ita kuma ta koma kicin ta ci gaba da wanke-wanken da take. Ashina da shigowarta ɗakin Khalil kenan bayan ta ji saukar Amisha downstairs ta miƙe da sauri, duk da a tunaninta Amisha ce ta shigo don ba ta son tana ganin ta a ɗakin. Da mamaki take kallon Najib, ya saka mata murmushi ya ce, "Jinyarsa kike?" Da sauri ta ce, "No, shigowa na kenan, shi ma abu na zo ɗauka." Ƙarasowa ya kusa da Khalil yana kallon shi, ya ɗan taɓa goshinsa ya ce, "Jiya giya ya sha ne ya yi overdose, shi ya sa a wani birthday da suka tafi da abokanan shi." Ashina ta taɓe baki bata ce komai ba. Najib ya nufi gaban madubin Khalil yana cewa, "Idan ya tashi ga maganin nan ki ɗauka ki bashi, ba don halin shi ba. Kuma ki min alƙawari za ki bashi." Ashina ta ce, "Okay." Buɗe durowan yayi ya saka ledan hannunsa, sannan ya yi saurin fito da takardar da ya sa a ƙarƙashin dictionary ya ɗaura a kan dictionary yanda dole ma sai mutum ya gani idan ya zo buɗe durowan. Ya rufe durowa ɗin ya juya yana kallon Ashina, ya faɗa mata ƙa'idojin magungunan da za ta bashi, sannan ya ce, "Ki tabbata kin bashi magungunan idan ya tashi." Juyawa ya fita daga ɗakin, ta bi bayan shi da sauri har suka fito corridor, sannan ta ce, "Ka yi min alƙawarin wani abu amma har yanzu na ji shiru." Murmushi ya ce, "Na yi iya ƙoƙarina amma plan ɗin nawa bai ba. Amma kar ki damu, zan duba mana wata hanya. Kwanaki na ji yana faɗi a cikin abokansa cewa ai ya kusa sallamar ki, shi ya sa ma na kwantar da hankalina." Ashina ta ce, "To ka dai yi min ƙoƙari please." Murmushi ya gyaɗa mata kai ya juya ya bar wajen. Ita kuma ta nufi ɗakinta daidai lokacin da wayarta da ta mance a gaban madubi ya katse daga vibration ɗin da yake. Da sauri ta nufi gaban madubin ta duba ta ga missed call ɗin Usman ne har guda huɗu. Kiransa ta shiga yi da sauri, bugu ɗaya ya ɗaga ba tare da sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ina kika shiga haka, Ashina?" Ta ce, "Ina falo ne. Ina fatan dai lafiya ka kira ni da sassafe haka." Ya ce, "Ƙarfe nawa mijinki ke fita aiki da safe?" Shiru ta yi kamar mai nazari, can ta ce, "Usman, ni fa na ce maka lafiya nake son mu rabu da shi. Me kake son kai mai?" Ya ce, "Baki yarda da ni ba Fatima, na gaya miki babu abin da zan mai. Ba zan cutar da shi ba." "To shi kenan, amma ba na tunanin yau zai fita aiki da wuri don ba shi da lafiya. Ka ɗan jira dai na wani lokacin tukunna." Ashina ta ajiye wayar hannunta ta nufi kan gadonta, jiki ba ƙwari ta kwanta tare da lumshe ido. Duk ta ma rasa me ke damunta. Bacci ne ya ɗauke ta nan take.
Cikin baccin ta ji ana buɗe ƙofar ta, lokaci ɗaya ta farka ta miƙe zaune tana kallon ƙofar. Amisha ce ta shigo ciki tana kallon ta ta ce, "Ba ki yi breakfast ba, ga shi har 9 ya wuce, ko ba za ki makaranta ba ne yau?" Ashina ta kalli agogo sannan ta ce, "Zan je, bari na yi wanka." Amisha ta ce, "Okay," sannan ta juya ta fita. Miƙewa Ashina ta yi ta nufi cikin bathroom ɗin don yin wanka. Cikin riga da siket ɗinta ta shirya, ta ɗan gyara fuskarta sannan ta ɗaura ɗankwalinta ta fita. Har ta fara sauka stairs sai kuma ta tsaya tana kallon ƙofar falon shi. Juyawa ta ta koma sama, ta buɗe ƙofar ta shiga a hankali sannan ta nufi bedroom ɗinsa. Zaune ta same shi a gefen gado yana shan kofi, ya ɗaga kai yana kallon ta. Ji ta yi kamar ta nutse don ba ta san me za ta ce ya kawo ta ɗakin ba. Ta yi tunanin idonsa biyu ne dama shi yasa ba idonsa biyu ba shi yasa ta shigo. Shi dai bai ce mata komai ba, ya ci gaba da shan kofi ɗin hannunsa. Juyawa ta yi da sauri ta nufi gaban madubinsa ya bi ta da kallo. Buɗe durowa ta yi idonta ya fara sauka a kan farar takardar da ke linke a kan dictionary. Ta ɗauki ledar maganin za ta ɗauka ta juya tana kallon Khalil. Babu yabo babu fallasa. Ta ce, "Dama abokinka ne ya ce a baka wannan idan ka tashi." Kallon ledar kawai yake, hakan ya sa ta haɗe rai ta ƙarasa kusa da shi ta miƙa masa. Karɓa ya buɗe yana kallon magungunan sannan ya ce, "Ai na sha magani yanzu, ki mayar sai an jima." Ta karɓa ta juya ta nufi gaban madubin ta ajiye ledar. Idonta ya kuma sauka a kan takardar. Rufe durowar ta ta juya tana kallon shi babu yabo babu fallasa ta ce, "Zan tafi school." Bai ce mata komai ba sai shan kofi ɗin hannunsa da yake. Ta juya za ta fita ta ji ya ce, "Ki bari sai gobe." Juyawa ta tana masa wani irin kallo ta ce, "Saboda me?" Ya ce, "Saboda babu wanda zai kai ki." Bai jira cewar ta ba ya miƙe ya nufi bathroom. Ta yi tsaki ta juya ta fice daga ɗakin. Gaba ɗaya ranar Ashina a falo suka yini da Amisha suna hirarsu, duk da Ashina hankalinta na gun kallon da take. Shi kam Khalil yana sama, har suka yi azahar Ashina ba ta ga ya sauko zuwa masallaci ba. Samun kanta ta yi da cewa ce ma Amisha, "Ba ki dubo mijinki ba Khadija?" Amisha da ke cin abinci ta ce, "Gwara ki je in na je ba lallai ba ne, gwara ki je don ke idan kika je ba lallai ba ne ya gwale ki. Ɗazu da na shiga cewa ya ina damunsa bacci zai yi." Ashina ta taɓe baki ta ce, "Ya ce miki haka bare ni karan kaɗa miya?" Har aka yi la'asar suna falo, ita Ashina na kallo Amisha kuma na danna waya. 4:30 Amisha ta miƙe ta ce, "Bari in ɗaura girki." Ashina ta ce, "Okay." Amisha ta shiga kicin, Ashina ta miƙe da sauri ta nufi sama. Falonsa ta shiga ta ƙarasa bedroom. Kwance ta same shi ya lulluɓa da bargo har kan shi. Ta daɗe a tsaye tana kallon shi, daga bisani ta ƙarasa gadon a hankali ta durƙusa gefen shi tana kallon shi. Yaye bargon ya yi a hankali suka yi ido huɗu. Ta miƙe da sauri za ta bar wajen ya jawo ta ta faɗo jikin shi. Sosai jikinsa ya yi zafi ya rungume ta tare da limshe ido ta yi lamo a jikin shi. Ganin bai ƙyale ta ba ya sa ta janye jikinta a hankali daga nashi ta miƙe zaune amma ta kasa kallon cikin idon shi. Murya can ƙasa ta ce, "Ka sha magani?" Girgiza mata kai yayi ta miƙe da sauri ta nufi gaban madubinsa. Ta buɗe ta ɗauko ledar maganin ta shiga ɓalle su kamar yadda Najib ya ce ta yi. Firij ta buɗe ta ɗauko ruwa sannan ta ɗauki kwaf ɗinta da ta gani a kan firij ɗin. Ta buɗe ruwan hannunta ta ɗauraye kwaf ɗin. Ta zubar a bathroom sannan ta kuma zubawa ta ƙaraso kusa da shi ta durƙusa tana miƙa masa. Da ƙyar ya karɓa ya zuba maganin a baki sannan ya kora da ruwa. Miƙewa ta yi ta ɗauki ledar maganin ta nufi gaban madubin da shi ta ajiye. Farar takardar ɗazu idonta ya kuma tozali da shi. Haka kawai ta ji tana son ganin takardar meye. Ko don yadda ta ga an mai linki na musamman. Ta ɗauka ta shiga warware shi har ta gama sannan idonta ya sauka a kan guntun content ɗin da ke cikin fefar. Sunanta ta gani an rubuta da manyan baƙi. Tun kafin ta fara karatun, muryar Khalil ta ji ya ce, "Menene wannan?" Ta juya ta kalle shi sannan ta mayar da dubanta kan takardar. "Ni Ibrahim Khalil MD, na sake ki Fatima saki ɗaya. Saki ɗaya, biyu har guda uku. Allah ya gama kowa da rabon shi. Ma'asalam." Cak komai ya tsaya wa Ashina ta tsaya lokacin tana maimaita abin da ta gani a rubuce a jikin takardar. Miƙewa ta ga Khalil ya yi ya nufo ta ganin bata Bata ba shi amsar tambayarsa ba, don shi dai ya san bai ajiye takarda a nan ba. Ta juya da sauri ta fice daga ɗakin da gudu, ta afka ɗakinta ta sa key ta jingina jikin ƙofar tana mayar da numfashi. Kuka ta fashe tana kallon takardar. Na farin ciki ne ko baƙin ciki ne ta kasa tantancewa. Hawayenta ta shiga gogewa a hankali tana murmushi, lokaci ɗaya wasu sabbin hawayen na sakkowa. Da sauri Ashina ta bar jikin ƙofar jin yana bubbugawa, ta buɗe handbag ɗinta ta saka takardar a ciki sannan ta shige bathroom. Komawa Khalil ya bedroom ɗinsa ya ɗauko spare key ɗin ɗakinta sannan ya dawo ya buɗe ƙofar. Bin ko'ina na ɗakin yake da kallo sannan ya nufi bathroom ya murɗa ya ji shi an rufe. Daga ciki ta ce, "Wai me haka ne? Ni ka ƙyale ni wanka zan yi." Bai ce mata komai ba ya jingina a jikin bangon kusa da ƙofar bayin duk da jirin da yake gani. Ya kusa minti 15 a tsaye a wajen. Ashina ta ƙi fitowa, ita kan babu abin da take sai hawaye, ta rasa me yasa kukan ya ƙi tsaya mata. Jin shirin ya yi yawa ta buɗe ƙofar bayin a hankali ta fito don tunaninta ya bar ɗakin. Ba ƙaramin ƙara ta saki ba da ta gan shi, ta juya da sauri za ta koma ya yi saurin riƙo ta lokaci ɗaya. Sakar masa kuka ta yi ta shiga ƙoƙarin ƙwace kanta, ya ƙi sake ta yana kallon ta ya ce, "Me kika ɗauka a durowa na? Ina yake?" Ta haɗe rai har lokacin tana kiciniyar ƙwace kanta ta ce, "Da Allah ni ka sake ni, ban ɗauki komai ba." Kallon cikin idonta ya tsaya yana yi ya ɗauke kanta da sauri ya sake ta a hankali ya juya ya fita daga ɗakin. Ashina ta bi shi da kallo sannan ta sulale ƙasan ɗakin ta shiga rusa kuka kamar wacce aka aiko mata da saƙon mutuwa. Har kusan ƙarfe 6 Ashina bata miƙe daga inda take ba, sai dai ta daina kukan da take. Sai da ta fara jin kiraye-kirayen sallar magariba sannan ta miƙe da ƙyar ta nufi bathroom ta wanke fuskarta ta fito ta zauna a gefen gadonta. Duk ta rasa particular tunanin da take a zuciyarta. Tana jin an tada sallah ta miƙe da sauri ta ciro hijab ɗinta sannan ta ɗauko handbag ɗinta ta nufi ƙofa. A hankali ta tura ƙofar ta fita ta sauka downstairs. Babu kowa a falon, hakan ya ba ta damar fita da sauri. Gate a rufe yake, babu kowane mai gadi a nan. Ta san suna masallaci. Ta shiga buɗe gate ɗin da sauri sannan ta fice. Sauri-sauri gudu-gudu ta nufi bakin titi. Ta tsayar da adaidaita sahu ta gaya mishi inda za ta sannan ta shiga. Bakwai da kusan rabi Ashina ta isa ƙofar gidansu, ta fiddo kuɗinsa ta miƙa masa sannan ta nufi gate ɗinsu. A sanyaye ta ƙarasa jikin gidan tana kallon motar abbanta da ke fake. A hankali ta tura ƙofar falonsu ta shiga, ba ta samu kowa a falon ba ta nufi sama da sauri ta buɗe ɗakin mom ɗinta ta shiga. Zaune ta same ta a kan darduma casbi a hannunta. Mami ta tsaya tana kallon Ashina, Ashina ta saka mata murmushi ta ce, "Sannu momi. Bari in yi alwala." Bathroom ta nufa da sauri ta yi alwala ta fito sannan ta tada sallah. Sai da ta idar sannan momi ta juya tana kallon ta da mamaki ta ce, "Daga ina haka?" Ashina ta ƙirƙiro murmushi ta ce, Ya zo gun wani friend ɗinsa ne a wajejen shi, shi ne ya ce in ƙaraso gida." Momi ba ta ce komai ba, Ashina ta gaishe ta amsa tana kallon 'yar tata. Ko kaɗan Ashina ba ta bari mominta ta lura da komai ba, ta ce, "Abba na nan ko momi?" Momi ta ce, "Yana ɗakin shi." Ashina ba ta tambayi 'yar uwarta ba don ta san tana gidan inna. Tambayar ta momi ta yi, "Ta ci abinci?" Ashina ta ce ta ci, don ba ta jin za ta iya cin komai. Har 9:30 momi ba ta ga Ashina na cewa za ta tafi ba. Momi ta shigo ɗakinta tana kallon ta ta ce, "Wai ba yau za ki koma ba ne? Kin san abbanku fa bai san kin zo ba." Ashina ta yi shiru sannan ta ce, "Gobe." Momi ta ce, "To tun da kwana za ki yi ki tafi ki gaida abbanki, kar ya ganki gobe ya zame min abin magana." Ashina ta gyaɗa kai da mom ɗinta kawai. Momi ta juya ta fita. Kuka Ashina ta shiga rerawa a hankali tana tunanin yadda iyayenta za su ɗauki zancen da ta kawo musu. Khalil kam na dawowa daga masallaci ya nufi ɗakin Ashina bai same ta a ciki ba. Hakan ya sa ya nufi bathroom, nan ma ba ta nan. Fitowa ya shiga ɗakin Amisha ya same ta zaune kan darduma ya ce, "Fatima fa?" Amisha ta ce, "Tun ƙarfe 4 ta hau sama tana ɗakinta." Juyawa ya fice daga ɗakin, babu inda bai duba ba a gidan amma bai ga alamar Ashina ba. Hankalinsa ya mugun tashi. To ina ta tafi daren a da daren? Masu gadi ma suka ce ba su ganta ba. Sama ya koma ya ɗauki mukullin motarsa ya sauko, rasa inda za shi neman ta yayi. Lokaci ɗaya ya shiga tunanin ko takardar meye ta gani ɗazu Ta ƙi ta nuna mishi. Gidansu ya nufa kawai. 9:45 ya isa ƙofar gidansu, ya fito ya nufi gun mai gadi. Bayan sun gaisa yake tambayar shi ko Ashina ta zo, mai gadi ya ce masa eh. Sai da ya fara sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "To ka min magana da ita don Allah." Mai gadi ya nufi cikin gidan. Abba ne ya buɗe ƙofar yana kallon mai gadin ya ce, "Ya aka yi, Musa?" Mai gadi ya ce, "Wai mai gidan Fatima ne yake jiranta a waje." Abba ya ce, "Wace Fatima?" Mai gadin ya ce, "Fatima dai." Juyawa Abba ya nufi sama ya buɗe ƙofar Momi. Fuskarsa a ɗaure ya ce, "Me yarinyar nan ta zo yi gidan nan yau ba tare da na sani ba?" Momi ta haɗe rai ta ce, "Ban gane me ta zo yi ba." Faɗa sosai Abba ya shiga yi. Ta zo ta fice masa daga gida, mijinta na jiranta a waje. Ashina da ke jin duk abin da abbanta ke cewa, ta shiga kuka a hankali, ta san dole ta faɗa musu mai ya dawo da ita gida. Miƙewa ta yi tun kan ya shigo inda take, ta ɗauki hijab ɗinta da takardar sakin da ta gani ta fita a sanyaye don zuwa jin me ke tafe da Khalil. Yana tsaye a cikin motarsa ta fito daga gate ɗinsu, kallonta kawai yake yi har ta ƙaraso inda yake, sannan ta rungume hannayenta fuskarta a ɗaure ta ce, "Ina jin ka." Kallonta kawai yake har lokacin ya ma rasa me zai ce mata. Ganin hakan ya sa ta ce, "In ba ka da abin cewa zan koma cikin gida please." A hankali ta ji ya ce, "Me na yi miki, Fatima?" Ta ɗaga kai tana kallon shi don bata ma san ya san sunanta ba. Sunkuyar da kanta ta yi da sauri don kar ya ga hawayen da ke ƙoƙarin taruwa a idonta ta ce, "Me kuwa kai min? Ni ba ka yi min komai ba." Shiru ta ji ya yi bai ce komai ba, hakan ya sa ta fashe da kuka sosai ta miƙa masa takardar hannunta. Karɓa ya yana kallon takardar cikin 'yan sakannin da ba su wuce 5 ba. Ya gama karanta abin da ke ciki, lokaci ɗaya komai nasa ya tsaya cak, ya saki takardar hannunsa ya faɗi ƙasa yana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashina ta duka ta ɗauki takardar tana share hawayen fuskarta, lokaci ɗaya tana murmushi ta ce, "Sannan kuma ina farin ciki da hakan ta faru, ni ai farin ciki ne hakan ya zama min, dama ba ka so na." Kasa ƙarashe maganar ta yi saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Da ƙyar Khalil ya iya buɗe bakinsa ya yi masa nauyi, murya can ƙasa a sanyaye ya ce, "Wallahi summa tallahi ba ni na rubuta takardar nan ba, Fatima." Da sauri Ashina ta juya ta nufi gate ɗinsu, kiranta ya shiga yi don kasa bin ta yayi har ta shige gate ɗinsu. Haɗe kansa ya da mota ya ce, "No, waye ya min haka?" Lokaci ɗaya hawaye ya cika idonsa. Ashina na shiga falonsu ta nufi falon abbanta jiki ba ƙwari riƙe da takardar a hannunta. Zaune ta same shi da Momi ta durƙushe a nan tsakiyar falon tana ƙoƙarin mayar da hawayen da ke neman zubo mata tana kallon iyayen nata. Kasa daurewa ta yi ta fashe musu da kuka sosai. Kallonta kawai iyayen nata suka tsaya yi. Momi ta yi ƙarfin halin tambayar ta lafiya, shi dai Abba bai ce komai ba sai kallonta kawai yake. Kasa cewa komai Ashina ta sai kukan da take kanta a ƙasa. Miƙewa Momi ta yi ta nufi inda take tana kallon takardar hannunta ta karɓa. Momi na gama karanta abin da ke cikin takardar ta juya a sanyaye tana kallon mai gidanta. Abba ya yi murmushi ya ce, "Har ya sako ta kenan ko? Wannan ya yi kyau." Momi ta ɗauke kanta tana ƙoƙarin mayar da hawayen idonta. Ta ɗago Ashina suka nufi sama. Kasa ba Momi amsan tambayoyin da take ta jero mata Ashina ta yi. Hakan ya sa Momi bata kuma ce mata komai ba ta miƙe a sanyaye ta fice daga ɗakin. Ko da ta koma falo bata tadda mai gidan nata ba, hakan ya sa ta nufi bedroom ɗinsa ta same shi zaune yana danna laptop. Ya ɗago kai yana kallon ta ya ce, "Yanzu abin da nake so da ku shine ku tabbatar ita ɗaya take, don in har tana da juna biyu to wallahi ba za ta zauna min a gida ba. Ina ganin ta ina ganin takaici." Cikin fushi Momi ta ce, "Hala tana da wani uban, wani gidan uban ne bayan nan? In tana da shi to ka faɗa min in kai ta." Cikin kuka ta ƙarashe masa magana ya ce, "Ni dai na gaya muku." Ikon Allah kaɗai ya kai Khalil gidansu wajen ƙarfe 10:30. Mai gadi ya yi mamakin ganinsa da daddare haka. Da yake suna shiri sosai, Khalil ya nufi cikin gidan a birkice ba tare da ma ya san mai gadin na yi gaishe shi ba. Babu kowa a falon ya nufi ɗakin mom ɗin shi da sauri, ya same ta tana shirin kwanciya, da mamaki take kallon shi tana kallon agogo. Ganin yanayinsa ne ya sa ya ruɗar da ita, don ta fi kowa sanin ɗan nata. Ya zauna gefen gadonta tare da dafe kanshi. Ta ƙaraso da sauri tana kallon shi ta ce, "Me yake faruwa, Khalil?" Ya ɗago kai yana kallon ta. Kasa ce mata komai yayi ga hawaye. Ummi duk ta ruɗe ta zauna gefen shi ta ce, Ok, menene yake damunka, me ya faru? Da ƙyar Khalil ya iya buɗe baki ya gaya ma umminsa abin da ya faru. Ya ƙarashe magana cikin tashin hankali kamar zai fashe mata da kuka ya ce, "Ku taimake ni please mom, wallahi ba ni ne na rubuta takardar ba, ban san shi ba." Tsayawa Ummi ta yi tana kallon shi da mugun mamaki. Khalil ya sauko ƙasa ya durƙusa nan gabanta a raunane yana riƙe da ƙafafuwanta ya ce, "Please mommy, ki taimake ni. Idan Fatima ta nuna ma iyayenta wannan takardar, na san shi kenan zamana ya ƙare da ita." Ummi da duk kanta ya gama ɗaurewa ta ce, "Ikon Allah." Kwantar masa da hankali ta shiga yi ta ce, "Shi kenan, ka kwantar da hankalinka. In Allah yana tare da mai gaskiya. Yanzu ka tashi mu tafi gun abbanka mu yi masa bayani. Gobe sai su tafi can gidan da har da kai." To uwa, a nan za mu tsaya insha Allahu, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu domin jin mu ɗauke da ci gaban wannan labarin namu. Domin ba da shawara ko kuma wanda yake so a karanta mai littafi ko kuma haɗa hulɗa da mu ta hanyar karanta littafi, sai ku tuntuɓe mu ta lambar wayarmu. Muna godiya sosai da sosai da fatan alkhairi da addu'o'i da kuke ta yi mana a koda yaushe. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani, wato Abba Effects, nake fatan kasancewa da ku gobe insha Allahu domin jin ci gaban wannan.